To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Laraba, 11 ga watan Almuharram, shekara ta 1446, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 17 ga watan Yuli shekara ta 2024, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa? Wannan shi ne batun da za mu duba, ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa a Najeriya. Kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye, tare muke da Malam Ahmad Sajo, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da suka shafi cigaban ƙasa. Malam Ahmad Sajo, muna maka barka da sake kasancewa tare da mu.
Barka da Sadiq.
To madalla. Batun kamar yadda muka ambata, ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa? Batun kenan, za mu karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa gwamnatin tarayya ta sanar da cewa ta baiwa kowace jiha haɗi da birnin tarayya Abuja shinkafa tirela 20 domin raba wa talakan ƙasar nan. Ministan watsa labarai da wayar da kan 'yan ƙasa Muhammad Idris ya tabbatar da hakan bayan kammala taron majalisar zartaswa a wannan Litinin. Ya ce kowace tirela tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25 da aka baiwa gwamnonin jihohi a wani mataki na rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin ƙarancin abinci da tsadarsa da ake fuskanta a halin da ake ciki. Gwamnatin tarayya dai ta ce tana fatan gwamnonin Najeriya za su raba kayan abincin ga mabuƙata a matakin jiha da kuma yankunan ƙananan hukumomi. Wannan dai na zuwa ne yayin da alƙaluman tattalin arziki ke nuna hauhawar farashin kayan abinci ya haura kaso 32 a halin da ake ciki. Sai dai gwamnati ta ce tana sane kuma za ta ci gaba da ɗaukar matakai da za su kawo sauƙin rayuwa, musamman sauƙin farashin abinci a halin da ake ciki. Da za a iya tunawa, a makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta sanar da matakin ɗage wato kuɗaɗen haraji da ake ansa na shigo da nau'ukan abinci, to wani mataki na rage farashin abincin don 'yan ƙasa su samu sauƙi. Wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa, batun kenan. Malam Ahmad Sajo, da yake ka kasance da mu a shirin na Turanci da safe, wannan sanarwa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar a wannan Litinin cewa ta baiwa kowace jiha tirela 20 na shinkafa don a raba wa 'yan ƙasa a rage musu raɗaɗin da suke ciki na tsadar abinci da ƙarancinsa da ake fuskanta a Najeriya. Kana ganin tirela 20 ga kowace jiha haɗi da birnin tarayya Abuja zai kawo ci gaban da za a samu sauƙi ga halin da ake ciki a ƙasar nan?
To, Malam Sadiq, fi sabilillahi, wanda duk ya taɓa shiga mawuyacin hali na neman taimako baya raina taimako ko da komai ƙanƙantarsa, don taimakawa, taimako duk taimako ne. Ba yadda za a yi a ce tirela 20 ya shigo kuma in aka fahimci cewa za a yi rabon nan da adalci bisa ga sanin cewa ga su wane su suka fi samun matsi bisa ga wannan yanayi da muke ciki, aka tallafa musu, a ce kuma ba zai amfane su ba, a wannan ba haka ba ne. Alal haƙiƙa haƙƙun idan aka raba wannan tirela 20 kowace jiha da kuma birnin tarayya Abuja, lallai zai yi tasiri idan aka yi rabon da adalci wajen tallafawa na ɗan ƙaramin lokaci. To, Abinda mutane ba su fahimta shine wannan tallafi na wucin gadi ne na ɗan ƙaramin lokaci. Ainihin abinda zai ɗan kawo sauƙi a wani ɗan lokaci mai ɗan yawa shine wannan zance da kai na cewa za a ɗauke haraji, akwai kwana 150 da aka bayar na shigo da abinci daga waje wanda za a rage, wanda babu haraji a kai, saboda a kawo sauƙi. Sannan abin da yake mafita mafi a'ala wadda gwamnati ta ɗauka shine na tabbatar da cewa an raba taki ga manoma. Tun kwanaki baya gwamnatin tarayya ta tura taki duka jihohi akan a raba manoma, a raba kuma ma kyauta. Akwai traktoci da aka saya da kayan abubuwan amfanin gona, akwai kuma wasu magunguna na kashe ciyawa da na kashe ƙwari da sauransu wanda aka raba. Wayannan su ne wayanda za su taimaka a lokaci mai tsawo wadda zai kai mu ga dogaro da kai. Sannan kuma akwai abin da ita gwamnati take yi na tabbatar da cewa an samu tsaro a dukkan wuraren da manoma suke zuwa su yi noma. Saboda komai taimakawa da aka yi, idan manomi yana gudun zuwa gonarsa kar a sace shi ko kar a kashe shi ko kar a ci zarafinsa, to za a samu matsala kuma ta nan wajen noman abinci, za a samu tsaiko kuma za a shiga wahala. Don haka akwai hanyoyin da yawa, amma wannan mafi sauri saboda raɗaɗi da ya yi yawa ga mutanen da suke kasassu shine wanda aka tura wa wannan buhu, wannan trailer 20 mai buhu 1,020 kowane trailer. Ƙoƙari da ake yi shine, da kuma fata da muke da shi mu, shine hukumomi a matsayin jiha wadda za su raba wannan abin, da hukumomi a matsayin ƙananan hukumomi da za su raba, su ainihin fahimci cewa waɗanda za a bai wannan su ne gajiyayyu, kasassu, wadda suka kasa gaba ɗaya, wadda ake kira a turance vulnerable groups. Akwai wayannan vulnerable groups ɗin wadda lallai lallai su cancanci a yi musu tallafi a wannan yanayi da muke ciki.
Malam Ahmed Sajo, kamar yadda ministan watsa labarai Lai, wato Muhammad Idris, ya sanar a wannan Litinin bayan kammala zaman majalisar zartaswa a nan Abuja, ya tabbatar da cewa tirelolin nan an ba da su a jihohi haɗi da Abuja ne don mabukata su samu, kuma ya ce gwamnatin tarayya tana fatan gwamnoni za su yi abin da ya kamata ta yadda tallafin zai kai ga waɗanda suke da buƙata tun daga matakin ƙananan hukumomi har zuwa waɗanda ya kamata su samu. To amma na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa meye hikimar gwamnati na baiwa kowace jiha tirela 20-20 na shinkafa, alhali akwai jihohin da suka fi yawan jama'a da yawan ƙananan hukumomi? Na ji ana ba da misali da jihar Bayelsa da ke da ƙananan hukumomi takwas, Kano tana da ƙananan hukumomi sama da 40. Kai a tunaninka me yasa gwamnatin ta yi abin na bai ɗaya ba a duba yawan al'umma ko yawan ƙananan hukumomi wajen ba da wannan tallafi ba?
To, wani lokaci sai mu riƙa tunani na cewa Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ai shi ma da ya halicce mu bai yi mu daidai ba. Adalci ne, duk inda ɗan Najeriya yake a masa adalci. Idan ka ce alal misali yanzu, don me ba za a ba wa wane daban da a ba wa wane ba? Gaskiya da za a yi haka da yana da kyau, to amma dukanmu ne muke daidai? Yanzu alal misali mu ce yanzu ana bukatan kowane ɗan Najeriya ya zo Abuja. Kuɗin da mutumin Nasarawa zai biya daidai da kuɗin da mutumin da Borno zai biya?
Ba ɗaya ba ne.
Amma dukansu 'yan Najeriya ne. Haka Allah ya ajiye su. Nasarawa tana kusa da Abuja, Maiduguri, Borno tana nesa da Abuja. Bai sa Borno ya zama ƙasa da Nasarawa a wajen inganci a kasancewa ɗan Borno bai zama ƙasa da ɗan Nasarawa a kasancewarsa ɗan Najeriya ba. Wannan abin wani lokaci idan Allah ya baka ikon yanke hukunci akan al'amuran rayuwa, dole za ka ɗauki wasu matakai wadda yake ba zai gamsar da kowa da kowa ba. To amma kuma dole ne ka ɗauke shi ta wani hanya. Yanzu idan da an ce A bawa jihohin da suke da mutane da yawa, ƙananan hukumomi da yawa, tirela 20, 30 ko 40, a ba waɗanda suke da shi guda 10. Za ka ji ƙorafin kuma za a sake cewa don me aka mayar da wasu kamar su ba 'yan ƙasa ba. Don haka ƙorafi koyaushe za ka samu ƙorafi. Kai dai hakkinka a matsayinka na hukuma shine ka yi ƙoƙari ka kamanta adalci yadda kake gani ya dace da yanayin da ake ciki. Ƙoƙari da nake ganin hukuma ke son yi shine a yi dai sauri a tallafa. Su kuma gwamnonin wayannan jihohi, tunda kaso da ake basu daban-daban ne a wajen kason kuɗaɗen da ake rabawa a Najeriya da kuma kuɗin shiga da suke samu, wayanda suke jihohi manya da birane ɗin nan sun fi ƙananan jihohin nan samun Kuɗaɗen shiga.
kuɗaɗen shiga.
Su ma su ɗauko wani abu cikin abin da suke samu mana su ƙara akan abin da gwamnatin tarayya ta yi. Ba shi ne adalci ba? Yanzu idan gwamnatin tarayya ta ba da tirela 20-20, idan Bayelsa ta ce tirela 20 za ta ishe mu saboda ƙananan hukumomin mu guda takwas ne, amma kuɗaɗen shigan mu kaza ne saboda ba mu da kamfanoni, ba mu da komai. Amma Lagos sai su ce kai, mun fi fa yawan jama'a kuma muna samun kuɗaɗen shiga biliyan kaza kowane wata, don haka mun ware kaza, za mu ƙara akan wannan tirela 20 ɗin nan. Kano su ce kai, mu fa Kanon Dabo ne, akwai kasuwanci, akwai harka a Kano, don haka mu mun san cewa muna da yawan jama'a amma ko Allah ya mana albarka muna da yawan dukiya, za mu ƙara tirela 100 akan 20 ɗin nan. To ai shi ake buƙata. Ita gwamnatin tarayya ta yi musu matashiya, su kuma gwamnatocin jihohi fa menene nasu gudunmawa a wannan tafiya? Don haka mu muna gani wajen matashiya idan an ce duka an ba wa Najeriya gaba ɗaya irin an yi musu an raba bai ɗaya, to ya rage ga mu kuma da muke ƙasa. Akwai wani abu da nake so ka fahimta, Sadiq. Wato mu 'yan Najeriya ƙorafi da koke-koke su muka iya, a inda mu ya kamata mu tallafa ba ma tallafawa.
Eh to amma Malam Sajo, me yake jawo ƙorafin? Tunda ana ƙorafin kenan akwai wata matsala, ba ka ganin akwai buƙatar a duba koke-koken da mutane suke
Ai a rayuwa babu abin da za ka yi ba za ka samu ƙorafi ba. Na ce maka a rayuwar Adam, wallahi da an ce yanzu a bawa Kano 20, a 30, a bawa Bayelsa 10, wallahi da wata ƙorafi kuma daban za ka samu. Sai mu da ake samun maman a garinmu, mu ne kuma za a ba mu kaso ƙarami, waɗanda ba a samun mai a wurinsu ina dukiyar take zuwa? Za ka ga wannan ƙorafin. Idan kuma ka ce yau a'a, ga abin da za ka yi, za ka ba Lagos fiye da wanda za ka ba wa Nasarawa alal misali, a ce ai saboda mutanen Lagos yanzu sun mamaye gwamnatin nan, nasu ne, shi sa suke yin wannan abin. So don ka duk ta inda ka yi za a ga tsaiko a ciki. Amma ita gwamnati a dabararta abin da ta yi shine ta ce to bari, tunda wannan matashiya ce, farkar da jihohin nan ne muke yi, ga ɗan tallafi, ku kuma ku nemo naku ƙari ku ƙara a kai, ku je kuma ku raba bisa adalci. Don haka ya rage ga hukumomin jihohi har ma da hukumomin ƙananan hukumomi a Najeriya, su ma su fito da nasu wadda za su yi su ƙara akan wannan. Ai da aka janye tallafi akan man fetur, kason kuɗin da ake raba wa jihohi da ƙananan ai ƙaruwa yayi. Me suke yi da ƙarin kaso da suka samu? Su ma ya kamata su yi hanzari, domin ai da gwamnatin tarayya ta tattara, okay, mun samu ƙarin tallafi amma duk gaba ɗaya mun riƙe. Yanzu da ka ji jihohi suna kuka su ce ba a yi musu adalci ba.
Malam Ahmed, tun bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanar da cewa batun biyan tallafin man fetur ya kawo ƙarshe a shekarar ta gabata, al'amura suka dagule, hauhawar farashi ya ci gaba da ɗagawa. Ko a wannan makon hukumar ta NBS da ke fitar da alƙaluman manejin tattalin arziki da farashin kayayyaki ta ba da rahoton hauhawar farashin kayayyaki ya kai kusan kaso 40 cikin 100 yanzu haka a Najeriya. Gwamnatin tun a lokacin ta yi ta ba da tallafin kayan abinci da kuɗaɗe a jihohi, amma bayanan da 'yan ƙasa suke yi na nuna Kamar tallafin bai kai gare su ba, waɗanda kuma suka samu suna ta bayanin bai taka kara ya karya ba. Mutum yana da mata biyu da yara bakwai, an ba shi rabin taliya ko rabin mudun wake da makamancin shi, wanda ba lallai ma ya ishe shi abincin da zai ci a safiya ko da rana ko da yammaci, balle a ce zai kai sati ɗaya ko wata ɗaya ba. Wannan yana nufin tallafin da gwamnatin tarayya take baiwa jihohi sai an samu wakilai da za su riƙa sa ido don tabbatar da cewa tallafin nan dai an bayar da shi kuma ya wadaci 'yan ƙasa ko da na takaitaccen lokaci ne.
To, abu na farko dai, Malam Sadiq, wallahi kaga duk wanda ya ce maka babu raɗaɗin yanayi da muka samu kanmu a ciki, yana ma ƙarya ne. Fi sabilillahi, duk wanda Allah ya bashi dama irin yadda Allah ya bamu dama yanzu muna magana, al'umma na sauraro. Dole ne mu nuna tausaya wa al'umma. Lallai an shiga cikin wani hali. To amma gaskiya ta yi tsada a ƙasar nan. Amma me yasa tsadar gaskiya? Gaskiyar magana shine, kafin wannan gwamnatin ta hau, gwamnatin da ta karɓa a hannunta ta kai matsayin da har ana gaya mana cewa bashi ake cewa a biya albashi. Al'amarin ya kai ga tattalin arzikin Najeriya kusa durƙushewa gaba ɗaya.
Gwamnatin Buhari kake nufi ko ta shugaba Jonathan?
Ai duka gwamnatocin baya gaba ɗaya sun riƙe wannan tallafin da sanin cewa tallafin nan na farko mafi yawansa bugi ne, na biyu abu ne wadda zai kai ga durƙushewar tattalin arzikin Najeriya.
To amma Malam Ahmed Sajo, in ka zargi gwamnatin Jonathan da ta Buhari halin da ake ciki, Ai farashin dala da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta baiwa shugaba Bola Tinubu ai ya wuce a lissafa shi da yanzu ko?
Ba wai zargin gwamnati ba ne.
Sannan kada ka manta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta tafi ta bar fetur yana kan 195, yanzu ana sai da shi kusan 700.
Ai shi ɗin ma Eh, ina so ka sani.
A ɗora wa gwamnatoci
Ba wai ina cewa gwamnatoci sun yi laifi ba, wai ina maganan gaba ɗaya Wa'annan ɗin abubuwan nan da muka sa, a'a, a tallafa wa farashin dala, a tallafa wa wannan, hanyoyi ne da za su iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasa.
ba sai abin da ya kamata ba.
Hanyoyi ne da babu yadda za ka ci gaba da yin wannan sai kana ta ciwo bashi.
To amma yanzu ma Yanzu ma ana ciwo bashi ai ko?
Muna ta cin basussuka. Eh, ana ciwo bashi.
Kuma gashi dalar ta ɗaga, farashin yana ci gaba da tashi.
Amma dai idan da ba a inda ba mu kai ga mun yi ɓarnatar da kuɗinmu a baya ba, da yau wallahi da ba ma wannan matsayin. Kuma ba daga yau ba, tun da muka asa tubali da artacin ƙasar nan da aka samu man fetur, almubazzaranci muke yi da dukiyarmu, almubazzaranci muke yi, muka raya al'ummarmu ta hanyar ba dogaro da kai, kowa yana jira hukuma ta yi masa. Muka nuna wa 'ya'yanmu kowa in yi makaranta sai ya aikin gwamnati, kamar aikin gwamnatin nan bai da iyaka. Muka nuna wa al'ummanmu cewa kowa yanzu ya gudo daga ya bar ma noma, ya bar kiwo, ya bar da abin da yake yi, ai akwai dukiya a ƙasa. Bayan mun sani tsakani da Allah, mun sani dukiyar nan ba isassa ba take. To sai muka yi ta almubazzaranci da wanda Allah ya bamu. Yau muna biyan bashin almubazzaranci da muka yi, muna cin bashi kuma na waje muna biyan su. Kaga bashin ya zama mana guda biyu. Babban bashin shine na almubazzaranci da muka yi, da muka mayar da kanmu abin da ake cewa a turanci a consumption society, al'umma waɗanda su ci kawai, ba ruwansu da kiwata abin da yake ba su wannan abinci. Masana'antunmu suka durƙushe, ba mu damu ba. Da in ka je Kaduna, masana'antar saƙa kawai ta fi gwamnatin Kaduna ma'aikata riɓi uku akan ɗaya. Yau duka masana'antun nan sun zube, muna kallo. Muna da matatun mai guda huɗu. Matatun man nan shekara da shekaru suna da ma'aikata, ana biyan ma'aikatan nan albashi wadda ya fi na wasu ma'aikatan ma. Ana ba da kuɗin kuma gyara da kuɗin gudanarwa kowane shekara. Shekara shekara da shekaru, wajen shekara 30 matatun nan ba sa aiki, muna kallo, mun yarda cewa hakan daidai ne. To waye ne zai zauna da irin wannan rayuwa, Sadiq?
Yana kawai ɓarnatar da dukiyansa, yana almubazzaranci, ana biyan mutane albashi ba sa aiki, sannan ka ce wannan tattalin arzikin ba zai durƙushe ba?
To Allah ya
Ka rusa masana'antu, ka rusa ma'aikatu, ka rusa ƙananan 'yan kasuwa, ka rusa wannan. Ba wai jiya ba, ba shekaran jiya ba, tun da Allah ya albarkace mu da mai, abin da muke yi kenan, ɓarnar da dukiyar da man nan ta kawo mana, muna ta lalata ƙasanmu, muna ta shagwabar da 'yan ƙasa, muna hana su yin ayyuka. Haka za aka waye gari yau an daina noma, an daina kiwo, mafi yawa akasari an daina, masana'antu sun durƙushe, ana dai tafiya ne kawai haka. To yanzu mun samu kanmu a wannan matsayi. Malam Sadiq, wallahi dole ne hukuma ta ɗauki hanyoyi masu zafi na farfaɗo da komaɗon tattalin arzikin Najeriya. Mu kuma 'yan Najeriya, wannan ita ce matashiya gare mu. Wallahi duk wani tallafi da za ka samu a wurin gwamnati zai ƙara mai da kai mabaraci ne. Ka fito ka nema wa kanka sa'ida da kanka. Mu fita harkan wannan tumasanci da muke yi, mu koma mu je mu fara nema wa kanmu dogaro da kai. Gonakinmu, idan da kana tafiya, kwanan nan na je jiha ta Adamawa da mota, na je Kano da mota, na je ƙasan Abeokuta da mota. Wallahi gaba ɗaya za ka tafi daga nan har ka je, za ka yi mil 10, mil 20, gaba ɗaya daji ne banza, ba komai a kai, ba a noma a kai, ba a kiwo, ba a komai. Mun fita harkar duk wani abin da zai kawo mana dogaro da kai, mun koma muna tumasanci.
Amma Malam Ahmad Sajo, ai akwai wannan dazukan da kake faɗi, sai dai fa kada ka manta, kila zai iya yiwuwa akwai ɓarayi, 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane a waɗannan dazuzzukan. Mutum ya je ya yi noma ko ya shari daji a garkuwa da shi, anya kana ganin zai yi kuwa?
Eh, ai shine na gaya maka, hanyoyi yanzu da za a ɗauka idan fa muna son kanmu shine maimakon muna ta kace na ce akan a'a tallafi kaza, tallafi kaza, wa'annan tallafofin da ake bayarwa sun kai mu ga kusan durƙushewa tattalin arzikinmu. Mu fita harkan wannan zancen, yanzu mu koma kan ita hukuma, hakkinta ne dole ta tabbatar mana da tsaro da kuma hujjoji masu ƙwaƙƙwara da hanyoyi da shi tsare-tsare masu inganci wajen tabbatar da cewa mun farfaɗo da noma, mun farfaɗo da kiwo, mun farfaɗo da masana'antu, ana taimakawa masu ƙananan ƙarfi. Bari in baka misali guda ɗaya. Wallahi ko da ka ce yanzu harajin da ake sa masu kasuwanci ƙanana suke biya, su biya gwamnatin tarayya, su biya gwamnatin jiha, su biya ƙaramar hukuma, wani lokaci su biya ƙungiyan 'yan kasuwa, su biya ƙungiyan 'yan masu kula da shago, idan da za a rage, ko kuma yanzu a ce ka ɗauki kaya daga arewa za ka je da shi kudu, a rage maka yawan road block da kake ajiye ₦10, ₦5. Akwai hanyoyi da yawa da za mu sa dole hukuma ta yi mana don ta kyautata mana, mu kuma mu kyautata wa kanmu ta hanyar dogaro da kai. Idan da duka dukiyar da muke gani masu dukiyarmu suke da ita, wani lokaci wadda suke wasu almubazzaranci da kana gani wannan almubazzaranci ne, da ana dasa wa'annan dukiyan a wajen harka ta masana'antu, ta kasuwanci wadda yake da ma'ana, muka farfaɗo da masana'antun nan da suka durƙushe a Kaduna, a Kano, Sharaɗa da sauransu, wallahi za mu kai ga sa'ida.
To Allah ya kawo mana sauƙi da ci gaba. Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Yana duba ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa. Batun kenan da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da baƙon namu, Malam Ahmad Sajo, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi yau da kullum da cigaban ƙasa. Za mu shaƙata, idan mun dawo zan sake komawa ga baƙon namu, daga bisani za mu ba da lambar waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu.
To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Na duba ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da Malam Ahmad Sajo. Zan waiwayi baƙon namu, daga bisani za mu buɗe layin waya don mu ji ra'ayin masu saurare. Malam Ahmad, wannan batu da ya jawo tallafi lokaci bayan lokaci da gwamnatin tarayya take baiwa jihohi, waɗansu lokutan na kuɗaɗe tsabar su, don a 'yan kwanakin da suka gabata gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za a baiwa jihohi miliyan 155,000 don a sayi abinci a siyar wa talaka kan farashi mai arha. Sai ga shi a wannan Litinin gwamnatin ta sanar wa 'yan ƙasa cewa ta fa tura wa jihohi tirela 20 na shinkafa har da Abuja don a rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin da suke ciki na tsadar rayuwa. Duk waɗannan tallafe-tallafe ko tallafi na kuɗi da kayan abinci lokaci bayan lokaci da gwamnati take bayarwa, duka dai na ji 'yan ƙasa suna cewa ya biyo bayan janye tallafin man fetur da ita gwamnatin tarayya ta yi ne, wanda ya jawo tsadar rayuwa, al'amura suka kwaɓe suka caɓe, al'amura suka yamutse wa talaka a Najeriya. Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa maimakon gwamnati ta ware miliyoyin kuɗaɗe ana siyo abinci ana bayarwa tallafi ko ana baiwa jihohi kuɗaɗe da suna a tallafawa 'yan ƙasa, wasu 'yan Najeriya suna cewa me zai hana a mayar da tallafin man fetur ɗin don kowa ya huta? Kai me za ka ce kan wannan ra'ayin?
To wallahi abu ne wanda kowa in ka tambaye zai ce a mai da tallafin man fetur. To amma ka san wani lokaci gaskiyar magana shine idan an wuce wata kusurwa fa a manta da ita.
Eh to amma Malam Ahmad Sajo, batun fa da ake shi ne ai tallafi ake bayarwa na kuɗaɗe da abinci. Shi ma wancan sunan tallafi ne. 'Yan ƙasa suka ga kamar sun fi amfana da tallafin man fetur.
Wancan
Me zai hana gwamnatin ta ɗauki wannan tallafin abincin da kuɗaɗe da ake bayarwa lokaci bayan lokaci a zuba a man fetur don talaka ya ji sauƙin rayuwa?
Ai abin da ake bayarwa daga lokaci zuwa lokaci bai, ai wancan tallafin illolinsa guda biyu ne.
To.
Alal haƙiƙa ya sa fetur ya yi sauƙi a ƙasa, amma illolinsa guda biyu ne.
To.
Na farko, har ga rana ita yau babu wanda zai gaya maka ga yawan tallafi da ake bayarwa.
Me yasa ka ce haka?
Ana rikici ne, rikici ya shiga ciki mai yawa.
Laifin gwamnati ne ko su 'yan kasuwa da suke aikin ma?
Ai duka biyu. Kowa na da laifi a ciki. Ita hukuma tana da laifi tunda hakkinta ne ta zuba ido ta tabbatar abin da take yi an yi shi. Amma kuma su ma 'yan kasuwa da ma'aikata waɗanda suke rubuta takardun an kawo mai lita kaza da kaza, su ma suna ana haɗa baki da su a yi cuta. Kuma idan mutum a zuciyarsa ya yi niyan cuta, baka iya hanawa wallahi don kai hukuma. Tunda Ubangiji Allah da halicce mu ma da ya sa akwai mutuwa akwai hisabi, mun sani ba mu daina yin barna ba. Don haka hukuma ita gwamnati ita Allah ma da yana ganin ka, mu da muke nan yanzu Ubangiji Allah subhanahu wataala yana ganin mu, ya san abin da muke yi, ya sa mana mala'iku Raƙibu da Atidu suna rubutawa, mun sani, amma muke yin laifin.
Balle wanda baya ganin ka.
Balle wanda baya ganin ka, balle wanda zaka shiga ofis ɗaki. Bari in gaya maka, akwai labari da muka taɓa da aka taɓa samu, har an fitar da takardun. Mutum ɗaya ya kawo tankan mai a teku guda ɗaya, ya je ya cika takardu a Lagos, aka bashi takarda ya karɓi tallafi, ya wuce da tankin nan bai saukar a Lagos ba, ya tafi Port Harcourt, aka sake cika masa takardu, ya wuce daga nan kuma ya tafi Warri, aka cika mata, ya sake dawo da ita Lagos. Don haka
Malam Ahmed Sajo, ban tare numfashinka ba, idan har waɗannan bayanan sun tabbata kuma gwamnati tana jin su ba a ɗauki mataki ba, wannan yana nufin kamar dai 'yan ƙasa su ɗora wa gwamnati alhakin ba ta abin da ya kamata ba kenan?
Ai gwamnati watakila ba za ta sani ba, ita ai wayanda ta sa jami'anta da ta sa su tsare, idan suka ci amana, ta ina gwamnati za ta sani?
A matsayin ku na 'yan kishin ƙasa, ko kuna kai wa gwamnati irin waɗannan bayanan don su ɗauki mataki?
Tabbas, wai ina gaya maka cewa ana kaiwa, amma ko da ka ɗauki mutum yanzu ka kai shi hukuma kotu, ai shaida ake amfani da ita.
Da hujja.
Shaidan ko hujja, wani lokaci ko hujja takarda ce. Kai ka san wanda ya rubuta takardar nan ba daidai ba, amma kana zuwa kotu sai a ce a kawo wannan takardar, in an ganta a ce ai akwai hatimi a kai, akwai signature, daidai take.
To Allah ya
To wani lokaci wannan shi ya kawo abin nan. Abu na biyu, tallafin nan da ake bayarwa na man ya riɓanya wannan wanda kake magana a kai yanzu, Ninkin ba ninkin.
To amma To malam.
idan ka lura, ina kai ka mana. Idan ka lura yanzu, in ka ga kaso da ake raba wa jihohi da ƙananan hukumomi tun da aka cire wannan tallafin, ai ka san dama a kuɗin da yake shiga wannan tallafin na da yawan gaske. Yanzu abin da kawai ya kamata mu yi gaskiya, maimakon a yi ta maganan dawo da wannan tallafin wadda kuma gobe za a sake cewa a cire, ai tun da muke ana ƙara kuɗin man fetur. A gyara mana Matatun nan, ya zamana kasuwa ta dinga ba da alƙaluma na yadda za a sayar da man nan.
matatu.
Inda tuntuni ai wannan tallafin man fetur shi yana matatun nan gyaruwa, saboda wayanda suke cin moriyar tallafin bugin nan su ba su yadda ma a gyara matatu.
'Yan tsararru.
Kaji Aliko Dangote da ya kafa matatarsa a Lagos ta fara aiki, me ya faɗa kwanan baya? Ya ce wa'annan mutane da ba sa son a zanna lafiya a ƙasar nan ta wajen harkar kasuwanci suna son su yi masa ƙasar landa, sai da shugaban ƙasa ya sa baki fa yanzu ake sayar masa ɗanyen mai.
To Allah ya sauke. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Mijin suka ce na gudu Michael.
To madalla.
Alhaji Sadiq, ina wa bako barka da zuwa.
Yawa, barka, ina jin ka.
Alhaji Sadiq, tallafin nan ba wani raɗaɗi da zai rage wannan abun kunya. Ni na yafe na wasu je su ba wanda za su ba.
Kai da kanka.
Kuma eh, Alhaji Sadiq, akwai dalili da yasa na gaya maka wannan maganar. Na kalubalanci gwamnati a wannan kafar. Alhaji Sadiq, bari in gaya maka wata magana guda ɗaya da ni kai shirin nan zan nuna maka wasu abubuwa wanda zan gaya wa gwamnati inda ta ga dama. Ba sai ta ba mu tallafi ba, ba ma buƙatar tallafi. Muna ɗaya daga cikin idan za ku mana adalci muka ce a cire tallafin mai, ba ma son shi. Ba ma son shi. To ba ma son duk wani tallafin da za su ba mu, kama daga tallafin su ba mu tsaro na farko. Na biyu, su ba mu ingantaccen taki, ba wannan da suke kawowa ba. Na uku, Alhaji Sadiq, shine magana su samar da filayen noma. Alhaji Sadiq, ina so in gaya maka wata magana guda ɗaya. Ina dajijjikan da muke kiran su dajijjikan gwamna? Babu jihar da babu wa'innan dajijjikan. Da tun da farko da gwamnati ta zo ta cire tallafin nan, ta je ta buɗe dajijjikan nan, ta yi abin da ake kira noman zamani, wanda Alhaji Sadiq, a noman zamanin nan a wata 6 za ta cire abu kusan nau'i kusan guda huɗu. Za ta iya cire masara, ta cire shinkafa, ta cire gero, ta cire menene duka da rani a noma su. Yanzu damina da ta zo a noma su. Yanzu da take ɗaukan kuɗin nan, ta ɗau biliyan 5 5 ta turawa jihohi farko. Wata takardar ta fito, shugaban majalisar dattijai ya ce an ɗau biliyan 30 30 an turawa jihohi. Aka ce don a tallafa maka, a tallafa min. Shin ka samu sauƙin rayuwa? Na samu sassaucin rayuwa? Alhaji, ni da nake da mata biyu da yaro ɗaya, a yanzu maganan da nake maka, akalla ba a ƙasara ba, akalla ba a ƙasara ba, a kullum wayar gari zan iya cin naira 6,000 zuwa 7,000.
6,000 zuwa 7,000.
Kwarai kuwa, Alhaji Sadiq, 6,000 zuwa 7,000.
To Allah ya
Kuma yanzu ni ne za a gaya min, a ce min yanzu an ba da tallafin buhu 20,000. Ni ɗin nan da nake gaya maka talaka cikon benci ne. Idan ka ba ni wannan tallafin shinkafa buhu 20,000 ɗin, a wunin yau zan kare shi, wani ma bai san an yi ba, Alhaji Sadiq. A unguwar da
To muna godiya, Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na kusa na ƙarshe saboda lokaci. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da kasancewa tare da mu.
Yawa, kai dai kana tare da Suleiman Mai Alaihu daga Maraba, kasuwar 'yan tumatir, a memba ƙungiyar muryar ma'abuta ƙasa, labarai ci gaban ƙasa ne wa bakon mu barka da zuwa ta TV mai albarka.
To madalla, Malam Suleiman.
Alhamdulillah, a gurguje a za mu a farko za mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a wannan abu da gwamnati take yi, wai a za mu ce shure shure bai hana mutuwa. Da zarar kuɗi kamar a wani tirela, kamar ya idan na Kano an tura tirela 20 shinkafa jihar Kano. To tirela 20 da aka tura jihar Kano, an ware wa'anda za a sayo ne ko kuwa ana so a haɗa mutane rikici a jihar Kano ne? A misali a jihar ta. Yanzu ba a ce, amma a ce local government 44, local government ɗaya ma a riƙa haɗa local government ɗaya, local government ɗaya a ba su tirela ɗaya, local government ɗaya ba su tirela ɗaya, local government huɗu ba su samu ba. To local government hudun su
Ta ma ce duk ma local government guda biyu wani tirela ɗaya. Wa za a biya ba nan? Kajin local government ɗin za a yi hafa wa local government biyu ko yaya? Duk wannan tsari, gwamnatin tarayya in tana ƙaunar Allah da ma'aiki, ni dai ba shi ba majalisa take da gurin kirki ba, a dawo ya amai da lashe ba dai ba ne, a dawo mana tallafin man fetur, shi ne zai kai mu ga tudun mun tsira. Amma wai a ce wai rage raɗaɗi a rabawa jihohin ɗin duk jiha da Abuja ma gaba ɗaya naira tirela 20 20, me zai a ɗauki kashi ko ba da iya wannan tana ƙara yin kamfen ne 2027, wannan tana ta wahal da mu, muna ƴan uwanmu suna mutuwa a karkara da yunwa, talauci yau mutane da yawa wa'annan ma ba ɓarayi ba sun kama sata a Najeriya saboda tsabar baƙin talauci da kuma Halin kangi da aka shiga, mutane sun aure ina ta mutuwa, kuma wai a ce an ba da tirela 20 ga duk jiha ɗaya.
To Allah ya sauke.
A koma baya a gaya wa shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, yi wa Allah, yi wa ma'aiki, ya dawo mana da tallafi.
To madalla.
In ko ba tallafi ba, to lokacin zanga-zanga ina nan, babu gudu babu ja da baya, za mu fito mu kwaci 'yancin mu bisa doka.
To madalla, to madalla, to madalla, Sulaiman Mai alayyahu kenan, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Za mu ɗauki kira na gaba a gurguje. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam Sadiq, barkan ku da aiki.
Muna jin ka, saboda yanayin lokaci a gurguje muna jin ka.
Sunana Jibrin Banoje Designer daga Maraba Shopping Center.
Muna jin ka, Malam Jibrin.
To alhamdulillah, ina ma babban bako barka da zuwa, mun ji jawabai, kuma kamar yadda ake magana an turo ma kowace jiha trailer 20. To gaskiya mu 'yan Najeriya ba wannan ba ne matsalar, domin duk ɗa da ya taso akan sa shi a turba mai kyau yadda zai koyi meye zai yi. Kuma yana dogaro da kansa. Mu ba mu damu da wani gwamnati ba. Amma wannan ukuba da aka ƙaƙabo aka sa mana aka janye tallafin man nan, a mai da shi kowa ya dogara da kansa. Yanzu wannan kaso da za a yi, idan aka ce shinkafan nan za a raba, wani ko gungun ba zai ma taɓa ganin ya aka yi aka raba shi ba. Ballantana har ya ce shi ya ɗanɗana wani tallafi.
To madalla Jibrin Banoji, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ka mana afuwa, lokacin ya riga da ya kawo jiki. Malam Ahmad Sajo, ka ji ra'ayin masu saurare, me za ka ce kan ra'ayinsu?
Eto, ra'ayinsu abu ɗaya dai zan gaya musu, abu ne wanda yake ba so na ba, ba son kowa ba, wallahi abu ne wanda yake yana da wuyan a fahimce shi, amma dawo da tallafin man fetur yana da wahala fi sabilillahi, sai dai ko a inganta yadda ake samar da fetur ɗin ta hanyar matatun cikin gida, ya Allah in an yi nasara farashin ya sauka. Ɗaya kenan. Biyu kuma, ni ina kira da babban murya kuma ina roƙon fahimta daga wurin al'umma. Zanga-zanga da abin da ba a same shi cikin alheri ba, tsiya baya samar da shi. Zanga-zanga ɗin nan fa abu ne wanda yake fitina ne, fitina ko bacci take, an ce Allah wadaran mai tashe ta. Kai a zuciyarka kana da niyya ka yi zanga-zanga na lumana, amma baka san abin da yake zuciyan wani ba. A lokacin da aka yi EndSARS a Iko alal misali, ai zanga-zanga ta lumana aka fara, amma wasu suka ɗauki, suka amfani da wannan al'amari ko kuma wannan yanayi, suka faffasa shagunan mutane, suka ƙona, suka faffasa gidajen mutane, suka yi mutane ɓarna, suka yi wa gwamnati ɓarna wadda har yau wani bai farfaɗo daga wannan ɓarnan ba. To duk abin da zai zo ya haddasa fitina wadda za ta sa wani ya shiga cikin wani halin da ya fi wanda muke ciki yanzu. Yanzu dai ukuba ake magana, ana neman mafita. Idan aka rasa rai, ba wanda zai nemi mafitan wannan. Don haka don Allah a yi a kai zukata nesa, a san hanyoyi da za a yi. Mu kuma muna kira ga wanda za su raba wannan abin, duk wani tallafi da aka bayar, duk wani harka da wani harka da gwamnati ta sa a gaba da taimakawa al'umma, masu kula da wannan su yi adalci.
To madalla masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a Yau da muka duba ko tallafin tirela 20 na shinkafa ga kowace jiha zai rage yunwa a Najeriya. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Ahmad Sajo, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum. Muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Ni ma ina godiya da kuka bani dama in Tattauna a wannan shiri.
To madalla. Masu sauraron mu, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin. A madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin. Sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, nake muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan za a kasance lafiya.